Aurenmu, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙofar gidan da Mom take ya fakin, sai ga su ita da Hajiya Zainab sun dawo daga unguwa. Aslam suka gani ya fito daga cikin haɗaɗɗiyar mota ya ɗauko leda da flas. Mom ta ce, "Daga ina haka?" Ciki suka shiga gaba ɗaya yana cewa, "Daga gida mana." Sai da suka zauna a falo ya gaishe su. Ya ajiye wa Mom flask ɗin da ledar a gabanta tare da cewa, "Gashi in ji Siyama." Mom ta ce, "Me muka samu kuma?" Ta buɗe flask ɗin ta ga farfesun kaji. Ledar ta buɗe ta washe baki ta ce, "An gode mata, Allah ya yi mata albarka. Yanzu na san ina da surika." Aslam ya yi murmushi. Ganin Mom ta kira Zainab ta kawo filet ta ɗebi nata ta ba wa Zainab nasu. Mom ta fara yagar kaza tana cewa, "Wannan yarinya Allah ya yi mata albarka." Zainab ma tana ci ta ce, "Haka ake son surika. Wasu kuwa kai da kayan ɗanka ya gagare ka." Aslam ya ce, "Ni ba za ku sa min albarka ba?" Mom ta ce, "Kai da Allah rufe mana baki, muna jin daɗinmu. Wannan motar ma ta waye ne? Na san ba ka aro kayan wasu ba." Aslam ya ce, "Tawa ce mana." Nan ya fara ba wa su Mom labarin komai har ya gama. Mom tana tsotse ƙashi ta ce, "Amman ka wahalar da mu, har hawan jini sai da ya kama ni." "Ki yi haƙuri Mom, kin san dalilin da ya sa na yi haka yanzu. Ai hakan ma ka yi daidai. Ga shi yanzu mun samu 'yar arziki irin Albarka, amma cuta sai da ta kama ni. Ki zaɓi ƙasar da kike so Mom na kai ki ki huta." Ta ce, "Ba yanzu ba, aure zan yi na tafi da mijina." Dariya ta ba wa Aslam ya ce, "Kina son aure Mom? Wa ya ƙi ibada? Da a ce ina da mijina ai ba zan dinga yawo ƙasa-ƙasa ba da sauran ƙuruciyata fa." Aslam ya ce, "Mom na yi miki miji." "Waye?" "Ki auri Shehu baban Nusaiba." Mom ta ce, "Kai ni fa ba na son ƙazami, in dai tsoho ba mai tsafta ba ne kar ka kawo min shi, bare wannan yarinyar tasa marar kunya ba da ni ba." Dariya suka yi. "Baffa Shehu ai ɗan gayu ne, kin girme shi fa sosai, sai dai ya yi maneji da ke," cewar Aslam. Mom ta ce, "Tashi ka tafi, ka san inda dare ya yi maka, tunda magana za ka faɗa mini." Ya ce, "Flas ɗinmu fa?" Hajiya Zainab ta ce, "Ai ba ɓata zai yi ba, in ka dawo sai a baka." Ya ce, "Idan tana son amfani da abinta fa matar gidan?" Mom ta yi dariya ta ce, "Duk cikin zumuɗin amarya ne, rabu da shi." Aslam kuwa kicin ya shiga da kansa ya ɗauko wani flas ɗin da kansa ya juye ragowar a ciki. Ya ɗauke flask ɗinsu ya rufe ya yi musu sallama ya tafi. Wajen Sabir ya je, shi ma Sabir tun da ya je ya dinga masifa ya ce, "Ka wahalar da mu wallahi, sai ka biya ni 500,000 ɗina da na taimake ka da ita, ai ka fi ni ƙarfi." Aslam yana dariya ya ce, "Dama ba don Allah ka bani ba." Ya ce, "Na fasa taimakon, dawo min da abata, ni ma na kusa aure." Ya ce, "Zan maka transfer ɗin tsiyarka." Ya ce, "Da ya fi maka." Suka yi dariya tare da tafawa. A ranar Aslam duk wanda ya san ya talauce sai da ya je ya tabbatar masa ba haka ba ne. Ƙarshe gidan su Siyama ya je. Kawu da ya ji ya ce, "Ban yi mamaki ba tun da dama sam lokacin ba ka yi kala da wanda ke cikin wani hali ba." Anty ta ce, "Um lallai Aslam ka yi ƙoƙari da kai haka." Siyama ta ce, "A gaishe ku." Anty ta ce, "Ai mun yi waya ɗazu-ɗazu ta kira ni." Kawu kam cewa ya fatan yanzu ta kusan haihuwa. Murmushi Aslam ya cike da kunya bai ce komai ba. Kawu ya ce, "Eh ka ji kunya mana yanzu, ai a baya baka ji ba, so ya rufe maka ido." Anty ta ce, "Kai kuma ga mita, tunda an riga an yi ai sai ka haƙura." Aslam ya zaro kuɗaɗe ya ajiye wa Anty. Kawu ya raka shi yana cewa, "Wallahi idan baka kula da 'yata ba sai ka gane kurenka. In dai ta yi wata 3 ban ga ta yi ƙiba ba za ka faɗa wa mutan garinku." Aslam yana dariya a ransa ya ce, "Za ma ta yi insha Allah." Yana fitowa har zai je waje Shehu sai ya fasa ya ce sai nan gaba tukun, ba yanzu ba, ya koma gida abinsa. Aslam yana komawa gida suna hutawa a falo. Siyama tana jikinsa a kwance mai aiki ta shigo ta ce ya yi baƙo. Ya ce Siyama ta koma sama ba za a kallar masa mata ba. Miƙewa ta yi ta haura sama. Sannan ya ce a shigo da baƙon. Jin an ce ma'aikacinsa ne yana shigowa sai ya ga Sufiyan ne ya shigo a firgice. Ya tsugunna a gaban Aslam ya ce, "Don Allah sir ka yi haƙuri ka yafe min." Aslam ya ce, "Tashi tashi ba matsala, ai ba laifinka ba ne Sufiyan, na fahimci komai, kai ai ba ka da laifi." Sufiyan yana zufa ya ce, "Ban san matarka ba ce ba, ka yafe min." Aslam ya ce, "Please ka miƙe, ba damuwa, aikinka yana nan." Sufiyan ya ce, "Ba wannan ba sir." Cikin in'ina ya ce, Ni ne na zuga Nusaiba akan sai ka sake ta na aure ta. Tun tana gidanka nake zuwa muna fita yawo.
Ni nake kai ta rastoran, mun yi soyayya tana da aurenka. A nan ran Aslam ya yi mugun ɓaci, ya tuna sanda ko girki ba za ta yi ba, sai dai ta shirya ta fice. Ashe tare suke fita. Ya ce, dama tare kuke fita, kai ne kake neman matar aure? Mai yasa mutane wasu ba ku da imani ne? Sufyan ya ce, na tuba, don Allah kar ka kore ni sa. Ya ce, oh, yanzun da ba don ni ba ne da shi kenan ka ci banza ka cuci mutum. Ka daina ɓata wa kanka lokaci. Da na yi niyyar ƙyale ka, ashe kai azzalumi ne, ba mutumin kirki ba ne, mai bin matan wasu. Na sallame ka daga aiki. Sufyan hawaye ya zubo masa yana roƙonsa ya ce, tashi ka bar min gida. Cikin tsawa ba shiri ya tashi ya fice. Ran Aslam ya yi mugun ɓaci. Sai da Siyama ta fito ta zauna a gefensa ta ce, lafiya? Ya ce, wai ashe wanda ya auri Nusaiba tun tana da aure na yake bibiyar min mata, yana fita da ita. Siyama nan take kishi ya motsa ta ce, to sai me tun da kun rabu, shi ka kore shi, mene na wani cewa yana bibiyar maka mata? Au dama matarka ce shine har da tashin hankalinka haka da damuwa akan wata banzar Nusaiba. Ok, na gano son a barka kake yi. Sai ya sake ta ka dawo da ita. Aslam ya ce, Allah ya baki haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. Nufina a lokacin ai tana matata ba wai yanzu ba. Juyawa ta yi ta ce, ba komai. Fisgo ta yi ta faɗo jikinsa ya ce, ban yarda ba. Ai in dai ka ji Bahaushe an yi masa laifi ya ce ba komai, to wallahi da komai, dawo nan. Dariya ya bata amma ta matse ta ce, ka sake ni, na ce ba damuwa. Ya ce, akwai fa, a yi ta ta ƙare a nan ba ki isa ba. Baki ta turo ya yi kissing ɗinta tare da furta, to ki yi haƙuri ba zan sake ba. Ni dai magana ta wuce ya mutu. Ta ce, amman ka san. Kafin ta ƙarasa ya ce, don Allah ki yi shiru, Allah ya baki haƙuri. Ni dai in dai akan wannan ne. Siyama ta yi shiru tana zaune a cinyarsa. Ya ce, to ki min magana mana, ki yi murmushi. Ta ce, cewa fa kai don Allah na yi shiru, to na yi shiru. Aslam ya ce, kai ina shan wahala da ke. Ai dai na ce ki yi haƙuri. Ta ce, na haƙura, kar ka sake min zancen Nusaiba wallahi. Idan ba haka ba za ka ga ɗanyen kai. Dariya ya ce, to na ji, ba zan sake ba, yanzu ma kuskure ne. Ke kika fassara ni daban. Cike da shagwaɓa ta ce, mutum kawai ka kawo zancen wata ballagazar banza bazarar iskar damuna. Bobs ɗinta ya cafka ya shiga sarrafa ta. Ba shiri ta yi shiru duk da cewa ba wani abu zai yi ba, face rage zafi, sai ta warke tukun.
Washegari, Sufyan ya sake zuwa gidan Aslam bai same shi ba. Ya fita ya yi murna dama Siyama yake so ya gani. Yana compound mai aiki ta ce wai ta zo in ji mijin Nusaiba. Siyama hijab ta saka ta fito bayan sun gaisa. Roƙonta ya dinga yi, don Allah madam ki sa baki mai gidanki ya maida ni bakin aikina. Siyama ta ce, ka san ka yi kuskure babba, kai ma ka ga wanda gaskiya ko ni ba zan iya yi masa magana ba a kanka. Ka yi haƙuri tunda ya ce a'a to fa sai haƙuri, ka yi haƙuri. Allah ya baka wani aikin. Ya ce, don Allah Siyama ki taimaka min. Siyama ta ce, ina ma zan iya taimakon ka da na yi, amma ba zan iya ba, ka yi haƙuri kawai. Ta juya ta tafi abinta. Haka Sufyan ya fita jiki ba ƙwari. Washegari Aslam ya kira Sufyan ya ba shi takardarsa ta sallama daga aiki. Yana ta roƙonsa amma ina baya jin kira. Sufyan yana komawa gida ya iske Nusaiba ta dawo daga gidan iyayenta, wanda ko tambayarsa ba ta yi ba. Takardar ya wulla mata ransa a ɓace ya ce, kin ga abin da kika jawo min ko? Kin gani ko 'yar iska dabba wacce bata san me take yi ba. Jahila 'yar talla. Kin sa na baƙanta wa iyayena. Kin jawo an kore ni daga aiki. Allah ya isa tsakanina da ke. Kuma ki koma inda kika fito gidan ubanki, na sake ki saki ɗaya. Nusaiba ta ce, ka sake ni? Ya ce, eh. Za ta masa rashin kunya ya hau jibgarta ya yi mata jina-jina. Sannan ya ce, wallahi ko hankici ba za ki ɗauka a gidan nan ba. Ba ki zo da uwar komai ba, duk ni na siya miki. Saboda haka ki koma gidan ubanki haka. Nusaiba tana kuka jiki duk ƙulin duka. Ta fi ƙarfin ta taɓa komai don kuwa shi ya siya mata. Haka ta miƙe tana ɗingishi za ta tafi. Hannunta Sufyan ya fizga ta faɗi a ƙasa ya dinga janta tana ihu kamar wani buhun gishiri. Haka ya buɗe gate ya jefa ta waje ya kulle gidansa ya bar ta a nan tana ta uban kuka. Har ta gaji ta miƙe. Da ƙyar ta shiga napep sai gida. Tana shiga da ƙyar take tafiya tana kuka.
Mama tana salati ta tafi kanta. Shehu kuwa ficewarsa ma ya yi ƙala bai ce musu ba. Nusaiba ranar ta sha gashin jiki da ruwan zafi. Rauda da Affan suna ta shirye-shiryen bikinsu, abubuwa na matsowa. Yau Rauda ofis ɗin Affan ta ziyarta, ba tare da ta faɗa masa ba. Ƙarfe 11 ta tafi da basket na abincinta da take kai masa abinci, amma a zahiri so take ta ga ko mata na zuwa ofis ɗin. Yana ofis ta yi knocking. Ya ce yes, ta buɗe ƙofa ta shiga. Ya yi mamaki ya ce yau a gari yana murna. Zama ta yi a kujera tana kallon haɗaɗɗen ofis ɗin ta ce, sannu da aiki. Ya ce yauwa. Suna haka sai ga wata arniya ta shigo da wasu takardu, sanye da gawun ko gwiwa ba ta kai ba. Komin surarta a waje ta sha kitson attach ta yi kyau ga ta da hips. Rauda baki ta buɗe tana kallo. Shi bai kula ba ma. Signing ya mata tare da miƙa mata ta karɓa. Ta ɗauki hanya za ta fita ta bi ta gefen Rauda. Da yatsa Rauda ta ɗan taɓa ɗuwawun matar. Affan ya ce mene haka babe? Ta ce wannan wace? Ya ce sakatariyata ce. Ta ce kana nufin kullum sai ka ga wannan? Ya ce mene ne wai? Ba za ka kawo namiji ba sai mace? To ɗuwawunta kake kallo ko me? Kalli fa ɗuwawunta kullum da safe sai ka ganta, ina can na saki baki ashe saurayina yana nan yana kallon ɗuwawun Chainawa. Wallahi Affan idan ka kalli ɗuwawunta ba zan yafe ba. Affan ya ce wai in tambaye ki, ba ki yarda da ni ba? Haba Rauda, kishin nan naki ya yi yawa. Sau nawa zan faɗa miki ke kaɗai nake da ita. Ba zan iya cin amanar ki ba. Kar ki bari mu yi auren zargi. So kike kishi ya halakar da ke? Ni wallahi kawai ka canza sakatariya zuwa sakatare namiji gaskiya ban yarda ba. Ya ce ba laifin da ta min ba ki isa ki sa na sallame ta ba. Kuma ba ni na kawo ta ba Liman ne. Ai kin san gidansu tunda mun je tare kin gaishe shi, je ki faɗa masa ya canza ta. In dai kin san haka za ki to kar ki sake zuwa ofis ɗina. Ya miƙe tare da dukan tebul. Sai da ta tsorata ya ce tashi ki tafi gida ba na son zargi. Ba na taɓa ko hannun mace akan kishin banza ki zo ki sa ni gaba ki hana ni sakewa. Ba ke kaɗai kike da saurayi ba. Sannan idan niyyar cutar ki na yi ta yaya zan bari ki gane? Tashi ki tafi ba zan cuce ki ba. Ina son ki babu wacce nake so sai ke. Ba na ko budurwa bare neman mata. Ba na son zargi. Rauda miƙewa ta yi ta fara hawaye. Ya ce oh my God me na yi miki? Ta ce ni dai kar ka kalli ɗuwawunta. Ya ce to na ji ba zan kalla ba. Idona ma zan rufe mu je na raka ki mota. A haka ya lallaɓa Rauda ta koma gida. Tunda ta koma gida part ɗin landlady ta shiga. Suna hira ta ce kar ki yarda da maza 'yar uwa maciya amana ne. Duk yanda kike da kyau sai sun kula mata. Ki kula da Affan sosai yanda yake da kyau mata bibiyar su suke. Ki sa ido a kansa idan ba haka ba wata ta ƙwace miki shi. Landlady ta dinga zuga Rauda. Rauda har da bata labarin sakatariya. Ta ce to ki shiga ki fita a sallame ta a canza masa namiji ko mace mai addini. Rauda ta fara tunanin ya za ta yi. Ai da yamma ta shirya sai gidan Liman.
Bayan ta je sun gaisa da Liman ta ce, Liman wata ɓarna na hango a matsayinka na malami bai kamata a ce an haɗa mace da namiji.